Zazzafan saƙon Malam Daurawa kan waƙar Shafa Mata Nonuwa na Soja Boy. Ana ta gutsiri tsomi a kan auren Ahmad XM da Safira. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine zazzafan saƙo na Malam Daurawa kan waƙar da Soja Boy ya sake na Baɗala. A halin yanzu yawan ɗan TikTok shine ya fito bainar nasi, inda ya bayyana wa duniya cewa Malam Daurawa fa ya bayyana zazzafan saƙo kan wannan rikici da yake faruwa a tsakanin Hisba da kuma Soja Boy. Soja Boy dai ya ƙirƙiro wani abun da ba a taɓa ganin irinsa ba na baɗala, wanda a halin yanzu waƙoƙin da yake sakewa na banza ne, babu ma amfanin sauraron waƙoƙin. Wanda hakan shine mutane da dama suke ta Allah wadai da shi, inda har ta kai ga Hisba ma ta fito ta bayyana aniyarta da kuma Allah wadai kan wannan abun da yake aikatawa. Soja Boy dai ya kasance dauɗa ne a cikin al'umma a halin yanzu. Ga dai faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku da wani ɗan TikTok ya yi wa Soja Boy kace-kace, sannan kuma ya bayyana ƙudurin Daurawa akan wannan waƙa.
Malam Aminu Shak Daurawa ya ce a sanarwa da mata, ko ba a Kano kike ba, idan kika hau waƙar Soja Boy Shafa Mata Nonuwa da na ji daɗinta, to in ji Malam Aminu Shak Daurawa ya ce mata a sanar muku, ku ne sarkin baɗala, maza kuma a sanar muku, ba iya na cikin garin Kano ba, ko kana ƙarƙashin gadon ubanka ko kina ƙarƙashin gadon uwarki, in ji Malam Aminu Shak Daurawa, ita rundunar Hizba ta garin Kano za ta je ta ɗauko ki. Idan ba kika hau waƙar Shafa Mata Nonuwa, kar ki ce ba a gaya miki ba, kai ma kar ka ce ba a gaya maka ba. Malam Aminu Shak Daurawa masoyin Annabi Muhammadu ne. Malam Aminu Shak Daurawa tun yana gyaran ya gaji da gyaran ma da yake yi. To amma an kawo wani limit da ya ga wannan mawaƙin Soja Boy idan ba a dakatar da shi ba zai replace ɗin 442. 442 wannan waƙa ce ta iskanci bai ba, amma tun da ya shiga prison sai ya koma arewa arewa, saboda me? Ai prison ba gidan uwarsa ba ce. To Soja Boy, to mabiyan Soja Boy, ko a Kaduna kake, ko a Zaria kake, ko a Maiduguri kake, ko a Gombe kake, ko a Zamfara kake, ko a Adamawa kake, ko a Taraba kake, ko a Kamar kake, Malam Aminu Shak Daurawa ya ce sai Hizba ta je ta kama ka. Ya ce a sanar muku. Ta in kunne ya ji, jiki ya tsira.
Barka da dawowa. To labari na gaba kuma a halin yanzu shine ana ta gutsuri tsomi kan auren Ahmad XM da Safira, har ila yanzu fa ba a daina wannan gutsuri tsomi ba. A halin yanzu dai fayafayen bidiyo su ne suke ta karaɗe shafukan sada zumunta, inda aka ga wasu 'yan mata na ta yin hayya-hayya da kace na ce kan wannan aure, inda mutane da dama suka rabu kashi-kashi, wasu suka rabu gida biyu. A halin yanzu dai mutane da dama sun yi alawadai da waɗannan abubuwa da suke faruwa, inda aka tabbatar da cewa dai a arewacin Najeriya mutane ba su san zafin kansu ba. Saboda irin yadda mutane, dalilin da ya saka aka ce mutane ba su san zafin kan nasu ba shine babu yadda za a yi a zo ana zaune zaman lafiya ku zo kuna biye wa 'yan social media, wanda kuma kowa ya san cewa daga Safira har Ahmad XM 'yan social media ne. Ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Rawar da mijin yake yi.
Ke ku ai dole ne. Dama rabonsu yana nesa, Allah ya sai ya yi aure da wancan ya aihu. Wallahi kuwa hada wani su genotype, ba wani genotype, su suna juna abinsu. Su suka san dalilin da yasa suka yi haka. Ba da kai ta umara, ashe duk na na ƙirji ne. Ni so nake ma an ga halin da take ciki. Yar naci. Ta ke ku an haɗa ta da kishiya yar bariki, ni ce ita rubuta takardar saki ta ni da kaina an ba kaina an sallama kaina. Da wallahi kishi da Safira sai wadda ta dage. Ke ba komai ba ki je su juye miki turanci a gida ba, uwar da kike ji ki shiga uku. Soyayya shekara 6 an daɗe ana yi, wallahi sai dai ta yi haƙuri. Ta haka kawai da in zama 'yar kallo gwara in sallami kaina. Don wallahi ta kin ganta nan ne. Wallahi ta ɗan ban tausayi. Wai ta.
To ai kwanciyar hankalin ne.
An ce ne ta yi yaji amma ta dawo. To ai kwanciyar hankalin ta dama shi ya fi ta dawo ɗin. Don wallahi tallahi yajin nan da ta sai a sallame ta daga can.
To baby, wallahi in ni ce ita ma ba zan dawo ba. Tunda ke ba kika nuna kina son shi, yanzu kuma ya zo ya auro zaɓin shi, sai ki wani yaji. Ni ce ma ba zan dawo ba. Gwara in tafi gidanmu da kyanta da komai, ita ba laifi da in zauna in zama muku 'yar gadin gida. Kuna can yawon honeymoon, na ganin abin da zai kashe ni, ƙwara ni ma in fita in samo wa kaina rayuwa mai kyau. Tab, ai maganin ta kenan ita ma tsinanne. Mayaudariya ce ai. Tunda da ba da wani cousin ɗinta da yake son ta ba. Ta watsa mishi ƙasa a ido. Har da wani gwalo a hoton ɗaurin aure. Yanzu ai ta yi. An auro da ta ci ubanta.
Guy, no be she.
Da ita take, to me yasa za ta yi wannan gwalon? Ai ta san akwai abu a ƙasa ai.
Da friends ɗinta take, to me yasa?
Yanzu da masu gida sun zo, a bamu waje, a bamu waje.
Ke Shine ai su waye masu
Su waye masu gidan?
Waton ba, mummy, kina ji? Shi da yarinyan ba sun yi dating for 7 years ko 6 years ne, bai kai 8 ba, 6 years. Sai as of last year kenan har sun yi pre-wedding pics fa, an posting nashi. Ayi mummy, ki tsaya ki ji ki mana. Mummy, ki tsaya ki ji mana. So an tashi magana auren aure, sai wai genotype nasu bai yi ba. A last year in fa, kamar this month suka sake pre-wedding pics, sai the next month aka posting hoton auren shi da wata yarinya. An gama ɗaurin aure kawai sai ba a Nixta ba. Ba shi ba, abokin shi. An gama ɗaurin auren fa, har yarinyan ta aihu fa, yarinyar ta aihu da
Yaya aka yi ya gari? Kina ta kira na, kina ta kira na akan maganar auren Ahmad da Safira. Eh, da gaske ne auren su ya zo, ko in ce an ɗaura auren su ma ran Juma'an nan aka ɗaura auren su, yau Juma'a. Dalili da yasa aka yi auren su, yanda muka yi magana da shi, na ce bai kamata a ce tun yanzu ka ƙara aure ba. Kaga matarka yanzu yaronka ne ƙarami ne, ya kamata a ce sai nan gaba sai ka yi ƙara aure ɗin. Sai ce eh, dalilin da yasa zai ƙara aure saboda business ɗin shi da yake yana buƙatar mace wayayyiya mai ilimi, kuma wanda za ta iya shiga mutane, wanda zai iya shiga ko ina da ita ba tare da wani shakka ko wani tunani ba. To na ce mishi to ai ita ma in wannan yake ji, ita ma Safiya tana da shi. Sai ce matar shi, uwar gidan shi, sai ce eh, to kowa da irin shi. In ga yanzu ita Safiya in ta fannin gida ne, ita housewife ne, housewife material ne. In kuma ta fannin aka ce an fita, Safira za ta fita. In ta fita za ta iya a zauna da ita sai ta kwana ta wuni tana turanci ba ta gaji ba. Ita kuma wannan kowa da inda zai ajiye ta. Gaskiya ya gane amfanin Safira ɗin, tana da amfani sosai, za ta yi amfani wurin huɗan abubuwan shi da yake yi, crypto crypto ɗin nan, zai shiga da ita wajen turawa da sauransu. To ita kuma wannan.